الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
وما أنزل من قبلك.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
Ni ɗalibi ne a wannan makaranta mai albarka, Madrasatu Khalid bin Walid Islamic Academy. Na tsaya a gabanku ne a wannan rana mai albarka ta saukar Alƙur'ani mai girma domin in bayyana muku hujjoji na wajibcin bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma in bayyana barna da tasgaro da ke cikin hanyar wayanda suke kiran kansu da 'yan Ƙur'ani, ma'ana 'yan ƙalaƙato wayanda suka fice daga cikin addinin Musulunci fitar mashi cikin baka. Ya kuma abota Alƙur'ani, ya ku wayanda kuka karanta kuma kuka sauke littafin Allah, ya ku al'ummar musulmai, lalle mafi girman abin da za a ƙalubalance wayannan mutanen da shi shine a yi masu martani da shi ƙur'anin kansa kafin a ɗauko wani abu a ce za a yi masu martani da shi. Sannan a ɗauko bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi masu martani da shi domin ko ya yi bayaninsu. Sannan a ɗauko bayanin malamai da suka yi a kansu a ƙarnin da suka gabata. Za ka yi mamaki da ire-iren wayannan mutane da ba su yarda da fassarar annabi ba, amma sun yarda da fassarar malamansu. Lalle mafi girman abin da za a ƙalubalanci wayannan mutanen da shi shine a yi masu martani da shi ƙur'anin kansa kafin a ɗauko wani abu a ce za a yi masu martani da shi. Sannan a ɗauko bayanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a yi masu martani da shi. Sannan a ɗauko bayanin malamai da suka yi a kansu a ƙarnin da suka gabata. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari yana mai cewa kada na sake na samu wani mutum a kishingiɗe a saman kujerar mulkinsa ko kuma a kan shimfiɗarsa, sai a zo masa da wani umarni daga cikin umarnina, sai ya dinga cewa shi abin da ya samu a Alƙur'ani kawai zai riko da shi. Ya kamata a sani, Alƙur'ani da kansa ya umarni da a riko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a riko da ita riko na gaskiya. Ƙur'ani da kansa yake ɓata mazhaba ta wanda suke cewa Ƙur'ani kawai za su bi. Ƙur'ani ya yi masu martani domin Ƙur'ani da kansa ne ya yi bayani akan wajibcin yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. Allah yake cewa, wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Allah ne da kansa ya faɗa kuma ya ba da umarni a littafinsa mai girma Alƙur'ani cewa ku min ɗa'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. Ashe yin ɗa'a ga Allah kaɗai baya daga cikin cikar addini. Ya ku masu kiran kanku 'yan Ƙur'ani, shin ba ku ga wannan ayar ba ne, ko ba ku fahimci ayar ba ne, ko ba ku iya fassarawa ba ne? Ibn Kathir yake cewa ko da wani nassi bai zo a cikin Alƙur'ani ba, a ce sai wannan ayar kaɗai ya isa ya zama hujja na wajibci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. Allah yake cewa na bambance ɗa'a guda biyu, ku yi min ɗa'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. Kenan ɗa'a da za ku yi ma Allah daban, kuma wacce za ku yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daban. Ma'ana, dole za ka yi imani da Alƙur'ani, sa'annan ka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyayya. Cikin abin da ya faɗa na bayanin Alƙur'ani, da Alƙur'ani kaɗai ya yi sai fassara kansa, da Allah bai maimaita cewa ku yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a ba. Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya, haƙiƙa Allah ya ma biyayya. Wannan nassi ne a yanke cewa a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa'a ba wani abu ba ne na ƙari ba kan wahayi, bal ma yana tafe ne tare da wahayi.
Yi ma Annabi biyayya shine ainihin yi ma Allah biyayya. Shin ya ku yan Kala Kato, a nan ma ba ku fahimci cewa yau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a wajibi ba ne? Ko kuma kuna ɗaukar wani ɓangare na Alƙur'ani, wani ɓangare kuma ba ku ɗauka? Idan ko haka ne, to tabbas kun yi koyi da Yahudawa, domin sun yi imani da wani ɓangare na Alƙur'ani, wani ɓangare kuma ba su yi imani da shi ba. Ƙur'ani kansa yana bayani a fili cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda zai fassara Alƙur'ani, sannan ya bayyana abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Ya ku yan Kala Kato, wa ya fassara muku Alƙur'ani? Domin Alƙur'ani ya yi bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda ya yi bayanin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Domin Ubangiji Madaukakin Sarki yake cewa mun saukar maka bato shine Alƙur'ani domin ka bayyana mu mutane abin da aka saukar musu. Wannan aya tana nuna cewa cikin Alƙur'ani ba zai yi a fahimci komi ba sai da bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake kawo da bayanin manzon Allah, to haƙiƙa ya ƙi gaskiya kuma ya saba ma Alƙur'ani ga baki ɗaya. Wannan kafirci ne, wa iyazu billah. Ƙur'ani kansa ya faɗa cewa maganar Annabi wahayi ce, lallai shi baya faɗin son zuciyarsa. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to lallai ba shakka wahayi ne. Ya ku yan Kala Kato, wayannan duk ayoyi ne da suka sauka a cikin Alƙur'anin da kuka ce kuke bi. Shin ba ku fahimci ayar ba ne, ko kuwa ba ku iya karantawa ba ne? Na huɗu, Ƙur'ani kansa yana umartar ya kai ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hukunci. Allah yake cewa, ina rantsuwa da Ubangijinka, ba za su taɓa yin imani ba har sai sun yarda da hukuncinka cikin abin da ke faruwa a tsakaninsu na saɓani. Ya ku yan Kala Kato, waye kuke kai mana ku hukuncin domin ba ku yarda da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Allah yake cewa dangane da manzo a gare ku ya kasance abin koyi, koyi kuma a gare ku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙunshi koyi daga cikin wasu ayyukansa da kuma abin da ya shafi maganganunsa da kuma ababen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar a cikin addini. Maganar Annabi, aikin Annabi, tabbatarwarsa, waɗannan su ne za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ba zai yi a yi koyi da mutum ba face sai ta hanyar sanin sunnarsa. Ya ku ‘yan Kala Kato, da wa kuke koyi a wannan duniyar? Akwai ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani da babu yadda za a san fassararsu ko kuma a yi aiki da su sai an koma zuwa ga sunnar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu ababe da ake lizimtawa mai da'awar sunna wanda baya iya guduwa daga gare su, ko dai ya fara kame-kame ko kuma dai ya gudu. Na farko, tsaye da sallah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ku tsaye da sallah, sai dai ina adadin rako'in da aka yi bayani, yaya ake yin ruku'i, yaya ake yin sujjada, Allah bai faɗa ba a cikin Alƙur'ani. Ina ne ake yin tahiyya, kuma yaya ake yin tahiyyar? Ina ne ake bayyana karatun Ƙur'ani, kuma ina ne ake ɓoyewa? Ina Allah ya bayani a cikin Alƙur'ani yaya ake yin sallar Idi? Kaiwa ma ya ce a yi sallar Idi a cikin Alƙur'ani? Duk wannan babu bayaninsu a fayyace a cikin Alƙur'ani, sunna ce ta bayyana su filla-filla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Imamu Malik ya ce babu yadda za a yi sallah sai yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Ya ku ‘yan Kala Kato, ku ba mu amsar wayannan tambayoyi. Na biyu, tsaye da zakka, ba da zakka. Kuma Allah ya ce ku bayar da zakka. Kuma Allah ya ce a cikin Alƙur'ani ku ba da zakka. Tambaya a nan shine, Wani irin dukiya ne zakka yake zama wajibi a kansu? Ina ne aka faɗi hisabin zakka? Nawa ne ake cirewa na zakka? Sai ya kai nawa? Adadin kuɗi nawa? Zinari nawa? Tumaki nawa? Shanu nawa? Sa'annan guda nawa ne ake cirewa? Nawa ne ake fitarwa? Zakkan kasuwanci, shin ya zo a Alƙur'ani? Shin ya zo a Alƙur'ani? A yi mana bayani. Shin an ambaci duk wa'annan a cikin Alƙur'ani? Amsar ita ce a'a, bayanin wa'annan a sunna ya zo. Idan kuma kuna bayarwa kullum, wane ne ya ce ku bayar? Ibn Taymiyya yake cewa zakka bayan da za a san rabe-rabenta, a san bayananta, sai ta hanyar komawa zuwa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan Kala Kato, ko kuna da amsar wa'annan tambayoyi? Na uku, hajji. Allah madaukakin sarki yake cewa ku cika hajji da umra don Allah. Ya suka san dawafi bakwai ake yi, kuma ɗan Kala Kato yana yi? Shin a Alƙur'ani aka samo shi? A'a, wato ba Alƙur'ani aka samo ba, a sunna ne aka samo shi. Haka tsayuwa a Arfa a sunna ne aka sani, haka jifan shaidan a sunna ne aka samo shi. Hadaya da kuma ƙirani ta tamattu'i na aikin hajji, wato haɗa umra da hajji, a sunna ne aka samu. Ya ku yan Kala Kato, ina ayoyin da suka yi bayani akan wa'annan ababe na aikin hajji? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku riƙi aikin hajjinku daga gare ni, ma'ana ku koya daga gare ni. Amma ɗan Kala Kato babu ta yadda za a iya ba da labari akan wa'annan abubuwa. Ko ma wa ya ce mashi a Makka ake yi? Kaiwa ma ya ce mashi can ne Makka? Na huɗu, alhudud, haddi. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa ɓarawo da ɓarauniya a yanke masa hannayensu. Tambayar a nan ita ce, adadin kuɗi nawa ne ake yanke hannu? Sa'annan menene sharuɗan yin haddi? Ta ya za a kautar da shubaha? Ma'ana, ta ya za a tabbatar da satar ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Ta za a tabbatar da satar ta tabbata ko ba ta tabbata ba? Duk wannan sunna ce ta tabbatar da shi. Kuma ina ne za a yanke hannun? Ta sama za a yanke ko ta ƙasa ko ta ina ne ma za a fara? Dukkan wannan sunna ce ta tabbatar da hakan, ba Alƙur'ani ba. Ƙur'ani fa tabbas ba za a fahimce shi ba sai an koma zuwa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya magana a kan salatul wusta, wato sallah ta tsakiya. Wacce ce salatul wusta? Ayar da Allah ya bayani akan ihsanu fil qatl, sa'annan maganar bayar da haƙƙin gona idan an cire shi. Me za a cire a ba da? Duk waɗannan ba za a same su ƙarara a cikin Alƙur'ani ba, sai an koma zuwa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin shubuhoyinsu suke cewa Ƙur'ani fa tabbas ya cika, Ƙur'ani fa ya cika, baya buƙatar wani abu da zai cika shi. Eh, haka ne, Ƙur'ani ya cika, amma kuma cikar Alƙur'ani baya kore buƙatuwar Ƙur'ani ga fassara. Dole ne a yi ma mutum bayanin abin da Alƙur'ani ya ƙunsa. Imamu Shafi'i yake cewa duk abin da ɗan ƙur'aniyun zai ce, to haƙiƙa yana yi ma kansa raddi ne, domin shi Ƙur'ani bai yi a fahimce shi sai da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, sunna fa ba wani abu ba ne da yake na ɗauri akan Ƙur'ani, ba magana ba ce haka nan kawai ta mutum. Bayani ne da ke tare da Alƙur'ani, wahayi ne saukakke daga wurin Allah, kuma bayani ne wanda yake tilas, kuma sharhi ne da mala'ika Jibrin ya zo da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya bani Alƙur'ani da misalinsa irinsa. Wannan Abu Dawud ne ya rawaito, Imamu Albani ya inganta shi.
Godiya ƙwarai da gaske. Saboda lokaci, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da gidan aljanna. Jama'a, takbir!
Assalamu alaikum.
Jama'a, takbir!
Wa barakatuh. Masu sauraro za su zo su cikakken sunan malam.
Idris Suleiman Abu Shura.
Kasancewa wannan ba shi ne gayyatar da aka ma a wannan islamiyyar na farko ba, ya wani shawara za ka ba ɗaliban wanda suka yi sauka a yau?
Alhamdulillah, mu ne masu gayyata inda makaranta a so don haka ya abin da zan ba wa ɗalibai masu karatu shawara shi ne waɗanda ba su haddace ba su haddace, waɗanda suka haddace kuma suna da wato babban aiki a kansu, domin Alƙur'an ɗin shi kansa yana da ulum. Ulumul Qur'an, akwai abin da ya shafi tajwidi, akwai tafsiri, waɗannan su ne manya-manya. Tajwidin ma akwai ƙira'at, tafsirin ma akwai ittijahat. Duk waɗannan ya zama wajibi a gare su. Ulumul ala suna hawu, sarf, balaga da ishtiqaq da sauran ulum. Ba kawai kana haddace Qur'ani ba sai ka ji kawai ka gama, yanzu ka fara. To banda haka akwai sanin hadisai da fiqh wanda zai tallafa maka wajen fahimtar Alƙur'ani. Zan ba da misali, duk wanda ya ke sauraron tafsirin Sheikh Jafar Mahmud Adam ya san ai yayi karatun Qur'ani ya haddace, sannan kuma ya fahimci Alƙur'ani. Dan haka akwai girma gaban.
Na sannan kuma ɗazu an je permanent site na gini na islamiyya. Wani shawara ko kuma wani kira za ka ma al'umma dangane da wannan project da aka ɗauko na islamiyya, da gina islamiyya?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza mata Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lahu. To kaga wanda abin da ya shafi a sadaqatin jariyatin yana nan. Ina kira ga al'umma da jama'a su yi ƙoƙari su gina wa kansu. Wanda ya gina kanshi ya gina. To muna fata Allah ya sa albarka.
Amin, amin. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da
Wa alaikum salam.
Domin daraja Alkur'ani mai girma, ni dai gani na a tsaye na tsaya. Ga sunan akan doki za su shigo, insha Allah karim. Su
Suna akan doki, wanda Malam Suleiman shi ma hafiz ne, ana rumma ne, wanda shi ne ya jagoranci wannan tafiya. Ga suna a cikin doki already. Muna roƙon za su zagaye wannan fili kafin su sauka, su zagaya, su zagaya. Kaga karanci ko a duniya kenan, insha Allah karim, sauran na lahira, insha Allah karim. Ga sunan suna ta zagayawa. Allah ya rayuwarsu albarka, insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da wannan mata kuma suna cikin mota ne, ba za su iya hawan doki ba. Ga sunan za a shigo da su. Jama'a, tashi nan. Ga sunan suna biye da Alaramma Suleiman, wanda shi ya riga da shekaru da suka wuce. Wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashiwa, wanda ya riga ka kwantawa zai riga ka tashiwa. Saboda haka ga wancan, ina ji basarake
A'a, kai an baka daidai da
basarake shi ina ji. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma rayuwanku albarka. Ku tsaya wurin, ku tsaya tukun. Mota ya samu ya shigo, ya shigo sai ku zagaya tare. Ku tashi, ku tashi.
Ka yanke, sai ka sake. Ka yanke.
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar.
Wanda ke gaba, doki na gaba shine Alaramma Malam Suleiman Abu Rukayya, Imam Waris. Sannan wanda ke bayansa akwai Musa Usman Modibo, akwai Muhammad Muhammad Shabafu, akwai Hafizi Abubakar Aliyu, Akwai Hafizi Abubakar Sahabi, Abdurrahman Sahabi Abubakar, akwai Hafizi Abdurrahman Muhammad Abdulkabir, akwai Hafizi Sadiq Abubakar Sadiq, akwai Hafizi Malam Hafizi Adam Isa, Adam Alasan Isa, akwai kuma Hafizi Muhammad Abdulkabir, akwai Hafizi Muhammad Usman Shabafu.
Masha Allah. Na'am.
Wannan su ne hafizai guda maza, mana maza guda tara. Akwai mata suna nan za su shigo yanzu.
Na'am.
Wurin ne bai ba mu abin da muke nema ba.
Na'am.
Za su sauko su tako su zo ciki. A takbir!
Allah.
Wannan ɗaliban sun yi gwagwarmaya, an yi muraja'a, an yi rashin cin abinci, an rame, an yi musaffa, an yi abubuwa da dama da su saboda Alkur'ani. Ga hafizai mata nan, hafiza ta gaba ita ce Hafiza Hafsa Zakariya.
Allahu Akbar.
Mai binta ita ce Hafiza Zainab Mahmud.
Allahu Akbar.
Wacce ke bayanta ita ce Hafiza Amina Muhammad Sani.
Allahu
Wacce ke bayanta ita ce Hafiza Maryam Zakariya mai jirgi. A takbir!
Allahu Allah.
A takbir! Kamar dai na ga wasu ko suna kishi ko suna ba sa kabbara. A takbir!
Allahu Akbar.
Sun shigo tare da hafizinsu Malam Muhammad Awwal Ashafari, Allah ya kara lafiya. Hafiza ta gaba ita ce Hafiza Fauziya Muhammad, ita mata aure ce, Allah ya sanya albarka. Hafiza ta bayanta ita ce Malama Fatima Khamis. Hafiza ta bayanta ita ce Malama Aisha Muhammad. Sannan sai hafiza ta ƙarshe ita ce Malama Barkisu Khamis. A takbir!
Allahu Allah.
A takbir! Wayannan su ne wanda aka ce ma an gaye da amare, an san ku ake kallon ku.
Na'am.
Wannan matsayi ne wanda ba kowa Allah yake ba shi sai wanda Allah ya zaba. Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina. Mun zaɓi wanda mun gadar da wannan littafin ga wanda muka zaba daga cikin bayinmu. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. Wannan shekara ɗalibai sun zama hafizai guda 17. A baya muna da ɗalibai hafizai gaba ɗaya a jimilla guda 45, yanzu an samu 17. Sai kai lissafi nawa ne ɗalibai na wannan makaranta wanda suka haddace Alkur'ani. Fatanmu shine matasa, matan aure, ɗalibai su zamanto hafizan Alkur'ani. Duk wanda ya haddace Alkur'ani ba zai zan ɗan daba ba, ba zai zan ɗan sara suka ba, ba zai sha ƙwaya ba, sai ya amfana da society da yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan shine hadaf ɗinmu, shine gurinmu a wannan makarantar tamu ta Khalid bin Walid. A yanzu haka ɗaliban da za su yi sauka na tartil akwai wanda suna da SP 40 na hadda, wayan suna SP 30, wayan suna 20, wayan suna 17, 15, 10, 5, 7, har zuwa illa masha Allah. Muna godiya, Ubangiji Allah ya sanya albarka. Sai hafizai su sauka a ce a ci gaba da inda aka tsaya. Malam Suleiman, muna godiya, Allah ya kara hasken Alkur'ani.
Amin, amin.
Abin da zai baka mamaki da ka ji daɗi shine ana musaffa, wa'annan ɗaliban sababbi suka shigo cikin musaffa. Mutum ya ja simini ɗaya, simini biyu, wani karin ma isfi ɗaya bai lumfasa ba, ba ƙwace maki a hannunsa ba. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. A takbir!
Allahu Allah.
A takbir! Duk wanda bai samu wannan ba, Allah ya bashi.
Amin.
Wanda ya samu, Allah ya tsare masa.
Amin.
Ubangiji Allah ya saka mu shugabannin wannan makaranta da alkhairi.
Amin.
Musamman ciyaman, Ubangiji Allah ya kara masa lafiya, ya sa ya gama duniya lafiya.
Amin, amin.
Da Allah masu ɗaukar hoto, kowa ya koma gefe.
Insha Allah,
Da Allah a ba su dama su sha iska, mu ci gaba da program. Muna son mu sallami mutane da wuri-wuri. Da Allah a yi hankuri. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Allah, masu sauraro za su so su san cikakken sunan malam.
Sunana Abubakar Abu Sumayya Usman.
To, Allah ya mu so malam ya ba ma wanda suka yi hadda shawara, kasancewa yau ne ranar waliman su.
Gaskiya wayanda suka yi hadda, shawarar da zan ba su, to yanzu za su fara hanyoyi don Alkur'anin kansa yana da Ruwa 14.
Yana ba ka kabbara. Allah saka masa da gidan aljanna.
Ingantattu wanda ana iya karanta su, ana iya ibada da su.
Ɗalibi na gaba shine Malam Adam Isa Mimbari.
Sannan akwai ruwaya wajen guda shida shazzai ne.
Za mu kira babban malamin Malam Bashir gabatar da
Su ana karanta su da ilimi, amma ba a yi ibada da su.
Coordinator
Kaga yanzu yadda da mu a duniya da an shahara guda huɗu ne.
Sumayya.
Akwai abun nan, ruwaya Hafs, wanda kamar ƙasashen Larabawa suna amfani da ita.
Za a zo a ba shi kyautar lambar yabo yadda yake ƙoƙari da wannan makaranta.
Akwai ruwaya Hafs,
Muna fata Allah ya sa gode da
yankin Sudan suna amfani da ita. Akwai ruwaya Kalun, yankin Libya suna amfani da ita. Akwai ruwaya Warsh, wanda yake mu nan yankin Afirka muna amfani da su. Da su suka fi shahara. To yanzu kuma da yake ilimi ya ƙara faɗaɗa, ga na ana ta ƙoƙarin fito da sauran ruwayoyin wajen guda 14. Saboda haka ina ba su shawara su san cewa ɗiga ɗan ba ne a wurin karatu. Akwai abin da malamai ke cewa ɗiga ɗan ba, za ka rubutu, za ka fara ɗiga ba, za ka rubuta Bismillahir rahmanir rahim.
Za mu kira Mataimakin ciyaman na wannan makaranta, Alhaji Usman Shi ma za a ba shi nashi award a wannan
To abin da suka fara cikin karatu. Karatu Alqur'ani bai da iyaka. Iya abin da za ka yi ka jira lokacin da za ka koma ga Ubangiji. To saboda hakan ga ina ba su shawara su zabura yanzu, sauran ruwayoyin nan su yi ƙoƙari su nemo su, don yanzu suna nan suna yawo, kuma duk kusa an samu mushafansu, an samu littattafansu a cikin ko a cikin midiya ma duk ga nan an turo da sauransu.
Sai dangane da wanda suka yi sauka su karan kansu, ana samun wani lokaci ana gama sauka ga ɗalibai sun wuce, wani jan hankali kuma za ka musu su wanda suka yi sauka, ba wanda suka yi hadda ba?
Shi ma sakatare
Wanda suka yi sauka su ai kaga ba a je ko ina ba kenan.
Allah ya saka mu kowa.
Kuma kaga lalurar tasu mata tana nesa kenan bisa ga wanda su suka sauka. Masu sauka an ce musu su yi ƙoƙari su nemi ruwayoyin nan. To su kuma wayan gada yake wai masu hadda. To kaga masu sauka yanzu abin da ke kansu su yi ƙoƙari su ma su kama hanyoyin hadda su je su ci gaba da ɗaukar karatu wurin malamai.
Shi ma sakatare namu
Kuma ana so mutum zai yi hadda Alƙur'ani ya tsaya ma mushafi guda, kada ya dinga ɗaukar mushafai daban-daban. Kamar misali in ɗan Madina ɗin nan ka ɗauka kana hadda da shi, to ana so ka ci gaba da yi da shi, domin shi Alƙur'ani yana da abin nan, in baka yi abin in kana ɗaukar Ƙur'anai daban-daban kana hadda da su, to wata rana shahi zai iya zo maka cikin ƙwaƙwalwa. Don ba hankali ba sai ka ga an samu matsala. Saboda haka ana son mai hadda ya tsaya ma mushafi guda ya tafi a kan shi.
Sai dangane da wannan ginin da aka yi na Islamiyya, wanda kira da aka yi ga iyayen yaran da kuma wanda suka yi nan garin Minna da kuma wajen garin Minna dangane da taimakon ginin Islamiyya?
Ina kiran su don Allah, irin wayannan ayyuka su ne ayyukan da ya kamata musulmi ya taimaka ma. Su hito su ba da dukiya, kuma kada su yi bugun gaba gaban mutane su ce mun ba da kaza, ƙarshen ta su haɗa malamai da jama'a faɗa. To sai a dinga ganin cewa an ba da dukiyar ba malaman ne suka ci. Don ire-iren wannan, ko ɗazu na ji shi shugaban makarantar nan ya yi magana. Sai a zo a faɗi alkawali gaban mutane, a ta bi, a ta bi, kuɗin da ma za a kashe wurin bikin sun wuce ma abin da shi wancan ya yi alkawali. Don Allah wanda ya alkawali ya ƙoƙari ya bayar don a ci gaba da wannan ayyuka ɗin.
Insha Allah.
Kuma don Allah a taimaka, Allah ya ba da ikon taimaka, Allah ya ba.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya, Allah saka alkhairi. Masu karatu group A.
Su yi ƙoƙari su fito, group A su fito da sauri, ba lokaci. Za a mika muku abun magana domin karanto mana ayoyin da ya sauka.
Group A shine Zahid Abdullahi Uthman, Isa Muhammad Ibti, Yusuf bin Zubairu, Abdurrahman Bello, Uthman Muhammad. Wannan su ne group A da za su karanta Alkur'ani mai girma. Za ku ga sun fito da Alkur'ani saboda su ba su haddace ba, saboda haka za su buɗe Alkur'ani su karanta. Kafin su fara karatu, za mu kira babban malaminmu Malam Bashir Muhammad Lawal ya zo ya gabatar da wannan award ga babban malaminmu Malam Adam Bosso. Allah ya ƙara lafiya. Kuma saboda yanayin idon malam, ba za mu so malam ya fito ta waje sosai ba. Malam ya tsaya cikin rumfar, sai malam zai same shi. Ubangiji Allah ya saka alkhairi.
Insha Allah za a gudanar da gabatar da lambar yabo ga babban malaminmu Sheikh Muhammad Adam Bosso
Domin ya yi fice ƙwarai da gaske a ba da gudunmawansa a ci gaban addini a wannan jiha mai albarka.
Shi ne malamin wannan makarantar, kakan wannan makarantar. Ba a gare mu, muna ji da shi sosai. Ɗabi'unsa muke gudanarwa a wannan walima. Karatunmu da mu'amalarmu da jama'a mun ɗauka daga wajen malam. Ko shakka babu, malam shi ne sanadi na wannan karatun da shawarwarinsa da addu'o'i da sanya albarka. Ya cancanci yabo, ya cancanci nuna musu cewa mu 'ya'ya ne jikokinsa kuma muna tare da shi. Malam, muna godiya da addu'o'i. Wannan shi ne sako a gabatar da shi da malam. Allah ya saka alkhairi.
A takbir! Jama'a, takbir! Wannan shi ne gabatar da lambar yabo ga babban malaminmu Sheikh Muhammad Adam Bosso. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka, yayin da Group A na wanda za su karanta Alƙur'ani mai girma da suka yi sauka sun riga sun zauna.
Allah ya kai gida lafiya. Allah ya ji kan hajiya.
Su ne Zahid Abdullahi Usman, Isa Muhammad Ibuti, Yusuf B. Zubairu, Abdulrahman Bello da Usman Muhammad.
Allah ya ce fa idza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Allah ya ce idan ana karanta Alqur'ani, abubuwa guda uku aka ce a yi. Fastami'u lahu, abubuwa guda biyu. Fastami'u lahu wa ansitu, ku saurari Alqur'ani kuma ku yi shiru. Allah saka alkhairi. Wala Alhaji Bala, injiniya Alhaji Bala ya ba da miliyan 1 donation na wannan makarantar gini Islamiyya. A takbir! A takbir! Injiniya Alhaji Bala ya ba da kuɗi taimakon gini Islamiyya miliyan 1, gashi a cek. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Alhaji Bala da sani, Alhaji Bala Bakaniki. Allah ya saka alkhairi, baban babawo. Muna godiya, Allah ya kara arziki, Allah ya sa a fi haka. Ubangiji Allah ya biya buƙata, Allah ya ji kan mai gida, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kan Alhaji, Allah ya sa a gama duniya lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wala Abdullahi, wannan cek in ya bace kaga da baka da wayo. Yau.
Insha Allah mun gode, Malam Tijani, saka da alheri. Insha Allah group na gaba, bismillah. Za su buɗe Alkur'ani mai girma, sannan iyayen wannan yaran, Allah gaba ɗaya wannan islamiyya sun yi hidima ga yaran ga, yanzu ne za ku nuna godiyanku yayin da suke karantawa. Ku fito kwanku da kwarkwatanku, ku zo ku ba da domin Allah. Bismillah, ku miƙa masu abin magana. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم، أعوذ بالله السميع
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق
التكبير، التكبير، التكبير. Muna godiya group A, Allah ya sa muku albarka, Allah ya sa Alƙur'ani cece ku da iyayenku gabaki ɗaya. Iyayensu ina fata an zo an sa gudunmawa domin nuna ma Allah godiya. Wayannan yaran dukansu ba wanda ya kai shekara 16, 15 ne abin da ya kasa. Akwai ma wanda bai kai 15 ba, yana ganin 12, wani ma yana ganin 10 ne ko 9, amma ga sun iya karatu Alƙur'ani. Kuma dan ba lokaci ne, ya kamata mu bayyana muku abin da suka haddace na Alƙur'ani, amma lokaci ne ba zai ba mu ba, saboda kada mutum ya ga an ce yaro ya haddace Alƙur'ani ya ce yaushe ya sauke Alƙur'ani. To amma dai za mu zo mai bayanin waɗansu na gaba. Sai Su group B su ne Abdurrahman Sani, Abdurrahman Sani, sai Abdurrahman Umar Sudais, Abdurrahman Umar Sudais, sai Abdulsalam Abdulsamad, Abdulsamad Muhammad, Muhammad Tukur, sai Muhammad Aliyu.
wannan.
Wayannan su ne group B za su yi karatu. Sai Salim Abubakar, Salim Abubakar. Shi Salim Abubakar ya haddace kusan izifi 20, amma ya je ƙauye, da ya je ƙauye mutanen ƙauye suka riƙe shi. Kusan wata 7 bai dawo ba, ko shekara ne da wani abu bai dawo ba. Kuma yaro ne mai ƙwazo ƙwarai da gaske, Allah ya sa mu rayuwa albarka. Amma ya dawo cikin satin nan, shi yasa aka haɗa shi da nan group suka zama su shida, in ba ka mutum biyar ne ya kamata su hau kan kujera. Kafin su fara karatu, za mu ba malamin mu dama, Malam Adam, domin ya yi ɗan tsokaci na minti 2 kafin ya tafi. A yi hankuri jama'a, insha Allah za mu sallame ku da wuri, da wuri wuri za a gama a tashi da yardan Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, za a yi hankuri. Da farko dai ina godiya da wannan nuna godiya da aka nuna min, da saka muku alkhairi. Dan tsokaci zan yi kaɗan kafin tashi, domin akwai walima ɗaya daga cikin rassan mu na can na Millennium Quarter suke cewa can ɓangaren fire service. Dan gyara zan yi kaɗan, da Allah a yi hankuri. Wajen ba da taimako fi sabilillahi ɗin nan, da Allah a bar toshe ƙofa ko kuma a ce a bar toshe hanya. Allah ya ce da kashi wani kusa sai Allah ya yunfiquna amwalahum bil layli wan nahari sirran wa alaniya. Idan mai karatu na karatu, wanda ya ga dama ya saka a leda, wanda ya ga dama ya koyi, wanda ya ga dama ya turo ta menene account, wanda ya ga dama ya fito. Maganan cewa ba sai ka nuna kana da shi ba, a'a. Misali yanzu hajiya da ta ba da 30,000, aka za ta ba da 10, ai ta ba ta bayyanar ne. A bar shi a buɗe, wanda zai manni ya fito ya yi manni, da a manna a can goma a manna a nan. In ba ku bari an manna a nan ba, za a manna a can. Ku ba da dama, ku ba da dama, ku ba da dama. Ko da yake ɗalibin nawa bakin gwargwado wasu abubuwa na ga alhamdulillah kusan 9 bisa 10 kamar da ya faɗa, koyi yake da abin da muke a can. To abin da ya sa can mu ba mu yadda a fito a yi mani saboda yawan ɗaliban. Misali ɗalibai walima an yi 500, 600 aka ce a fito, kaga wajen zai ɗan yamutse. To shi sa muke ɗan controlling abu, amma kamar wannan bakin guda alhamdulillah, wanda ya niyya a bar shi dama ya zo ya saka, ka a bari ya koma da abin da ya zo da shi. Tunda kaga Allah ya bar wannan sirru wa alaniyata, to wani in ba yau alaniyata na ba zai yin ba. Kuma kowanne da amfaninsa. Ga ƙaramin misali zan baku, Allah ya ji ƙanshin Gumi.
Amin.
Zakka ya kankama ne a arewa, ga wanda suka san wannan tarihi, lokacin da Sheikh Gumi aka fara fitarwa a wannan masallaci na tafsir Sheikh Gumi, za ce wani ya ba da zakka kaza, wani ya ba da kuɗin zakka da kaza. Ala sanadin wannan zakka ya shiga cikin mutane. Kaga alaniyata ne za wannan alkhairin. Jama'a, a bar shi a buɗe, wanda zai yi manni ya zo ya yi manni.
Na'am.
Ba bid'a ba ce, Qur'ani ya tabbatar, hadisi Annabi ya tabbatar. A wajen sallar Idi ya buɗe, ya gabatar kuma an baza. Wajen wa'azi ya ce a saka kuma kowa ya bayar. Da Allah, sai da kawai yanayi ne da siga yakan zama bambanci. Amma ba bid'a ba ce, ba riya ba ce. Qur'ani da hadisi ya tabbatar da ba da sadaka a cikin jama'a, bainar jama'a. Uwa uba na Alqur'ani. Allah shi albarka. Ni kuma zan fara manni yanzun nan. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To malam, muna godiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi.
Insha Allah ɗalibai na group B, bismillah ku. Iyayensu su fito, su yi ƙoƙari su fito su kaɗa a cikin kwando. A zuba fi sabilillah a cikin kwando insha Allah.
A zo a manna, mun ba da dama. Allah ya saka malam da alkhairi. Sai dai kawai muna buƙatar a san abin da ake yi, saboda akwai mata akwai maza.
Malam zai ba wa'annan ɗaliban sarka fi sabilillah. A takbir, a takbir, a takbir! Allah ya saka malam da alkhairi, ya sa a gama duniya lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Jazakumullahu khairal jaza.
Insha Allah.
Wa ahsanallahu ilaikum.
Amin.
Mun gode ƙwarai.
Allah ya saka malam da alheri, saboda uzurori malam zai tafi yanzu.
Ɗalibai na gaba su ci gaba da karatu.
Ɗalibai na gaba su ci gaba da karatu insha Allah. Sannan muna sanarwa har yanzu akwai kwando blue blue a gaban ta ɓangaren mata. A sa domin Allah. Ok, cikin yaran da za su yi karatu na gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم وسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض، مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأن
Ok, a takbir! Allah saka muku da alheri. A masu karatu kenan na group B. Za mu je insha Allah group C, za mu karanto sunan ɗaliban. Muna gode ma iyaye wanda suke fitowa suna badawa domin Allah. Allah wanda ya ba addinin musulunci ka kara masa arziki, ka kara masa arziki. Wanda ya ɓoye.
قال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا
Takbir! Masu walima, takbir! Allah ya saka ma kowa da gidan aljanna. Mun saurari karatun wanda suka yi under group C kenan. Muna roƙon cikin wannan islamiyya mai albarka, gashi nan zaune. Insha Allah muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma rayuwarsu albarka. Next group, group E. Oh, sorry. Next group, group F. Aya 2.
An sa suna, an sa suna, ka zo na wurin.
Bismillah, bismillah. Group F, ku fito. Abdurrahman Muhammad, Usman Ibrahim Wara, Abdullahi Adam, Abubakar Muhammad, Aliyu Muhammad. Zai zo ya nashi daga baya. Ba lokaci. Mun bari iyayenmu a rana. Bismillah. Ga yana ya dawo da gudu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. على كل شيء.
A takbir! A takbir! Jama'a, takbir! Allah saka da alheri. Yanzu mun zo ƙarshen ɓangaren maza kenan, Allah ya yarda. Za mu tsallake ɓangaren mata, za mu kira wanda suka yi hadda na Qur'ani mai girma, insha Allah. Hafiz Usman Muhammad Shabafu. A takbir! A takbir! Mutanen Shabafu, ku fito. Mutanen Shabafu, ga fili ga doki. Ku ba da domin Allah. Bismillah, ba lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. استجيبوا لربكم من قبل أن يوم لا مرد له من الله. ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير.
Hasbuk.
فإن
At-takbir. Mutanen Shabako, abu alfahari ne gare ku, ɗanku ya haddace Qur'ani kuma ya hafu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka. Malami Hafiz na gaba, Hafiz Muhammad Abdul Qadir. At-takbir. Mutanen Hafiz Muhammad Abdul Qadir, ku fito kwanku da kwarkwatanku.
Hafiz Muhammad Abdul Kabir.
Oh, Abdul Kabir. Okay, sorry.
Idan ya gama karatu, za mu gabatar da award zuwa ga Alhaji Aminu Acida, wanda ɗansa Alhaji Abdulaziz Acida, Aminu Acida ya wakilce shi. Bayan mun ba shi, za mu ba Alhaji Bashir Ubale shi ma nashi award saboda ƙoƙarinsu a wannan makarantar, insha Allah ta'ala. Bismillah, yi karatu. Allah, mata da suke a nan, dan girman Allah, in kuna wa Allah ku koma baya. Dan girman Allah ku koma baya, dan Allah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين. والذين تدعون من دونه لا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون. وإن تدعوهم إلى الهدى لا
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون.
Hasbuk. At-takbir. Allah saka da alheri, Hafiz Adam Alhassan Isa. Na gaba, Hafiz Sadiq Adam Sadiq. Mutanen Hafiz Sadiq Adam Sadiq, ku fito domin Allah ku ba da.
Idan Hafiz ya gama karatu, za mu kira malaminmu Dr. Idris Abu Shuraiha domin ya ba da kyauta na award zuwa ga wa Alhaji Isa Sarki, former CA, insha Allah ta'ala.
Ya kai mu lokacin. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا المشركين.
Hasbuk, at-takbir. Allah saka da alheri. Hafiz Mahmud Muhammad Shabafu shine na gaba. Mutanen Shabafu, ku sake fitowa ku bada domin Allah, amma kafin haka za a bada award ma babanmu kuma siyar Sharia Court of Appeal, Alhaji Isa Sarki.
Ko shakka babu, Alhaji Isa Sarki mutumin mu ne, babanmu ne, kakanmu ne, kuma wanda ke ba mu gudunmawa, shawarwari da haɗin kai akan ci gaban rayuwa ta addini. Da ni da Malam Abdullahi Arab Yabagi, da Malam Abubakar Yabagi, da Malam Abdulkadir Indatu Lafai, wanda shine mataimakin limami na farko na biyu a masallacin Kwasau, muna karatu a gidan Alhaji Isa Sarki kusan shekara 10, kuma babu fashi. A kowane lokaci mukan yi ƙoƙari, ko ana ruwa ko ana iska, sai kowane mu ya je ya darasi na karatu. Kuma duk lokacin da wani abu ya taso namu, in dukiya ce zai bayar, idan kuma har shawarwari zai bayar. Muna maka addu'a, Ubangiji Allah ya sa gama duniya lafiya. Yadda ka gama aikin ka kai ritaya lafiya, Allah ya sa ka gama duniya lafiya. Mahaifiyar shi har yanzu tana nan raye, tana nan da ranta, tana nan a gida, yana kwankwaɗon roman albarka. Muna addu'a, Ubangiji Allah ya sa ta gama duniya lafiya.
Amin.
Ko shakka babu, duk abin da muka yi ma Alhaji Isa Sarki ba mu biya shi ba, illa kawai kyautatawa daga inda ya dace maka alkhairi.
Amin.
Wannan shine kyauta da makaranta ta tanada domin a baka da iyalanka. Muna addu'a Allah ya sa albarka. At-takbir.
Allahu akbar.
At-takbir.
Allahu akbar.
At-takbir.
Allahu akbar.
Mun gode ƙwarai, Allah ya saka alkhairi. Na'am.
Insha Allah. Sadiq Adam Sadiq, bismillah.
Bismillah.
Ba ba shi amsa kuwa ba.
Wanda zai karatu shine Mahmud Muhammad Shabafu. Bismillah.
Mahmud Muhammad Shabafu, sorry.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
At-takbir. Allah saka da alheri Mahmud Muhammad Shabafu, ɗanmu ne, Allah sanya albarka. Hafiz na gaba, Hafiz Umar Na'im Hassan. At-takbir. Mutane su fito su bada domin Allah. Bismillah, saboda lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟
لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Hasbuk. A takbir. Jama'a, takbir. Mun gama da ta ɓangaren maza kenan da hafizai, za mu je ɓangaren mata. Hafiza Hafsat Zakariya.
A takbir. Kafin Malama Hafsa Zakariya ta yi karatu, muna da award zan bayar ɓangaren mata masu ƙoƙari da dukiyansu, shawarwarinsu, jan hankali. Allah ya saka musu alkhairi. Wanda za mu fara gayyatowa domin mu bata wannan kyautar na yabo ita ce uwarmu, kakanmu, Hajiya Rabi Yahaya. Ubangiji Allah ya saka alkhairi. Zan kira Malama Aisha Muhammad Sambo ta gabatar mana da wannan kyautar zuwa Aisha Abdulkarim Sambo ta zo ta gabatar da kyauta ga Hajiya Hassan. Bayan Hajiya Hassan, Hajiya Rabi, za mu kira Hajiya Ummi, Ummu Kulthum Inda Liman. Ita ce amiranmu, sannan kuma ita ce mai kula da bankin makarantarmu. Hajiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Hajiya Rabi.
Bayan ita za mu kira Hajiya Talatu Azu, ita ma akwai lambar yabo da makaranta ta aje mata, za a bata.
Ga masa lambar yabo. Wanda
A ba Hajiya wuri ta shigo, ta fito domin ta karɓi wannan kyautar. Allah ya ƙara muku lafiya, ya sa a gama duniya lafiya.
Ita ce
Hajiya Talatu ta fito, mai dashi wannan kai. Hajiya Talatu ta fito waje saboda lokaci. Hajiya Ummi ma ta fito. Sannan sai Mama Abba daga baya idan wannan ya yi karatu. Hajiya Mama Abba, Mama Ashraf su ma za su bayar daga baya. Ok, to an ce a ba da mata gaba ɗaya. Saboda haka Mama Abba ta fito, Mama Ashraf, Hajiya Agai, mai ba mu ruwan sha kullum, Hajiya Agai ta fito.
Zafi ne ba.
To wani ya karɓa Mama Abba.
Sai sa aka tsaya.
Ga Hajiya
In ka ɗan tsaya baka komai, sai ka ɗan kashe shi, ka manna shi da riganka, zai rage zafi.
Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kawo mu wannan rana da ake mika lambar yabo da iyayenmu mata da suka fice.
Allah Ya fi mu yabawa a ranar tashin kiyama.
Amin, Amin, amin. Ya saka da alheri. Mai mika abun lambar yabo ita ce Malama Aisha Abdulkarim Sambo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masu da gidan aljanna da aikin da suke yi ma addinin Musulunci. Insha Allah, ɗaliban Madrasatu Babul Islam na Dankwata suna nan zaune tuntuni, kuma insha Allah za su koma. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai ku gidajen ku lafiya. Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Mama Abba, wa zai karɓa mata ne? Ba mu na Hajiya Safiya. Hajiya Safiya yana nan.
Dakata, dakata, dakata.
Yi hankuri, minti kaɗan.
Na iyayenta za su biya kuɗi, za su biya fine fa.
Hajiya Safiya.
Ba ce ki yi ba kuma kin ci gaba.
Hajiya Amina Muhammad.
Na gani kusan ba za mu magana ya riga kira kuma.
Amina Muhammad. Hajiya Amina Muhammad. Mama Ashraf ita ce mai kula da ɓangaren amsan kuɗin makaranta, ɓangaren mata aure, fi sabilillah, ɓangaren mata aure. Ta cancanci yabo ƙwarai da gaske, mace ce mai amana, mace ce kuma mai jajircewa, ba ta fashi, tana zuwa ofis amma ta zo Islamiyya ta biya karatu, sannan kuma ta nemi sarka. Allah ya saka alkhairi.
Amin, amin.
Hajiya Safiya, Hajiya Fatima Ammar, za mu kira mama yan biyu Rahama, ko ta zo ta karɓa ma Hajiya Fatima Ammar wannan kyautar. Hajiya tana can gida tana ji mahaifiyarta, in ba haka da ya kamata da za a yi wannan taron. Mama yan biyu tana kusa? To, ki sauri. A nemo na Hajiya.
Sai Malama Rahina, tana daga cikin masu sauka Alkur'ani, ɗaliba ce da take zuwa tun daga Emma Wushishi ta zo ta yi karatu, a yi karatun mata aure da ita, ta jira karatun yamma ta dawo, sannan kuma da daddare ta yi karatu, ba ta fashi, ta cancanci yabo. Malama Rahina Ibrahim, Maman Alamin, ta zo domin ta karɓi kyautanta. Kafin ita ga na Hajiya Talatu a nan. Malama, mun gode. Za mu kira Malama Kubra. Malama Kubra idan ta zo, ta zo ta ba sauran kyauta. Malama Kubra idan ba ta wuce ba. A yi hankuri da zama, za mu ci gaba da zarar mun gama wannan insha Allah. Hajiya, Allah sa albarka. Hajiya Talatu, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kullum ta zo sai ta ce sai an siyo malam ruwa. Allah ya saka alkhairi. To, shi ne nake cewa ba san yadda za mu yi. Malama Rahina ta yi sauri da Allah a bata wannan. Daga can Emmaus take zuwa wurin karatu ta sauke Alƙur'ani ga tana. Kuma a cikin shekara 2 ta yi ƙoƙari tana zuwa ba fashi har ta sauke Alƙur'ani. Akwai mata guda biyu, akwai Malama Hadiza Idanusa, wacce ita ce ke mana abinci duk lokacin za mu yi walima, zan kira ta za ta zo, kuma ɗan uwanta wanda ya wakilci shi Injiniya Idanusa zai ba su saƙon da yardan Allah. Sannan sai Mama Abba. To, bismillah, zai ki ba su. Hajiya Hawwa Muhammad.
Ga yadda ake gabatarwa, mun samu isowar coordinator na Pilgrims Welfare Board, ya samu ya iso, Sheikh Yahaya. Muna maka maraba da zuwa. Bismillah, Malam Tijjani.
Na guda ɗaya ya rage, daga nan za mu ci gaba. Wannan sai an kira ta tukuna.
Ba ta kusa ko?
Eh.
To, insha Allah. Insha Allah, Hafiza Hafsat Zakariya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا.
Hasbuk. At-takbir. Allah saka da alheri, Hafiza Hafsa Zakariya. Na gaba ita ce Hafiza Zainab Mahmud. At-takbir. Mutanen Hafiza Zainab Mahmud su fito su ba da domin Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Hasbuki. At-takbir. Allah saka da alheri. Hafiza na gaba, Hafiza Amina Muhammad Sani.
Mutanen Hafiza Amina Muhammad Sani, ku taimaka domin Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما، فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Hasbuk. At-takbir. Allah saka da alheri. Hafiza na gaba, Aisha.
Akwai kasida da ɗalibai za su gabatar. Da Allah a natsu, a tsaya, a koma gefe kafin ɗaliba ta gaba, ɗaliba ta hau ta zauna. Akwai kasida na waƙe na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da